Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Furen Juji na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Maryam ta miƙe a daidai lokacin da ta jawo kayan da za su sa a gabanta ta ce, "Kada ki cuci kanki, Safiya. Dan ni ma kin ga lokacin haka ne, amma sai na zo na faɗa wa anti. Dan a lokacin ina ganin cewa ga 'yan mata nan wayayyu a cikin FCE, amma zai bige da cewa yana so na, sai kawai na ɗauka yaudara ta zai yi kawai. Ashe abin ba haka ba ne, haɗi ne daga Allah." Maryam ta miƙe tsaye tana ƙoƙarin warware kayan don su duba ɗinkin. Ta ce, "Don Allah Safiya, ki daure yau ku ɗan gana da shi don mu ji ta bakin shi. Kin ga ya ce min wai shi zai tafi da ke gurin hall ɗin anjima. Kin ga ko inda ba da gaske yake yi ba, da ai ba zai yi ƙoƙarin nuna wa duniya ke ba." Ɗan siririn ajiyar zuciya Safiya ta saki tana cewa Maryam, "Ba wai ba na son hakan ya kasance ba ne. Ina dai gudun abin da zai jawo min fitina ne. Kin san halin da mahaifiyata take ciki, kada in ɗauko mata magana. Amma ba komai, tunda na ga kin yarda da shi, dan na san cewa ba za ki kai ni mugun wuri ba." Wayar Maryam ne ya ƙara a lokacin, ko bata ɗauka ba ta san cewa AA ɗinta ne a kan layin. Cikin kashe murya ta ɗauki wayar nan yake shaida mata cewa ta jira shi, zai zo ya kai su gurin bikin. Duk da dai bata gayyace shi ba tun farko. Maryam ta ɗan ƙara kwantar da muryarta ta ce, "Malam, na san cewa baka wani hulɗa da su ne, shi yasa ban faɗa ma ba." Ya yi ɗan dariya ya ce, "Wallahi Jibrin ne ya faɗa min ɗazun da muka haɗu a gidan mai da shi. So ki bani nan da minti 20 zan iso insha Allah." Kayan da su Maryam suka sa yi bala'in fitar da su sosai, saboda ba wai samun irin materials ɗin ake yi ba a ko'ina, don haka sai ya zama wani abin kallo ga jama'a. Tsaf suka fito gaba ɗayansu a lokacin. Safiya sai faman koɗa shigar Maryam take yi, ita ma Maryam ɗin haka nan. Jibrin ya zo har ciki da kanshi yana faɗa wa Maryam cewa ta faɗa wa Safiya yana waje yana jiranta. A daidai lokacin AA ya iso don tafiya da su kamar yadda ya ce zai zo ya kai su. A lokacin wani ƙanin mijin Anty Dije ya zo don ya kai su, sai ya tarar da za a kai su. Amma Anty Dije sai ta ce ya tsaya ya kai ta ita. A hankali suka fito, sai dai ga motoci nan a gurin, za ka ce ko a gidan ne ake bikin. Har bakin motar Jibrin Maryam ta raka Safiya ta dawo. Ta buɗe motar AA ta shiga. AA ɗin ya ɗan waiga ya kalli inda Maryam take, ya ce, "Ina ita Safiya ɗin kuma?" "Tana can a motar Jibrin tare da su." Ta faɗa a taƙaice. Wani irin kallo AA ɗin ya yi ma Maryam. Ya ce, "Kina da hankali kuwa? Yarinya ta zo miki biki sai ki bari ta bi wani ƙato?" Maganar ya ba Maryam mamaki, ta ce, "Jibrin fa na ce ma, malam." Ya ɗan tsaki, "Maryam, ban zaci za ki amince da Safiya ba. Ban zaci za ki amince da Safiya ta bi waɗannan da kowa ya san 'yan duniyar yara ne ba. Yaran da duk gari an kasa gane sana'arsu har zuwa yanzu." Tun da ya fara magana Maryam kallon shi kawai take yi, ta ce, "Haba malam, na faɗa ma cewa ba abin da zai samu Safiyan." Ya ɗan ɗaga mata hannu yana nuna mata alamar ya isa haka nan. Har suka kai gurin bai ƙara mata magana ba. Gurin ya cika fam da jama'a a lokacin, har kujeru sun ɗan ƙare daga ciki. Wasu ne suka zo suka yi wa su Maryam kwatance da wasu kujeru a can gaba. A kusa da su ta ga da su Anty Dije suna nan gab da su. Ba su wani daɗe ba aka fara program ɗin, inda aka gabatar da amarya da ango. Kujerun wasu 'yan mata da ke ɗan nesa da su kaɗan ta ga ana ɗan nuno su a hankali. Ba da wani jimawa ba ta ga AA ya miƙe zuwa wajen 'yan matan. Zaune take daga inda AA ya bar ta ko za ta ga dawowar shi, sai kawai ta ga tun yana ɗan kuskus da wannan matar da ta ga ya je gurinta har sun kwasa sun fita. Shigowar Joseph tare da Aisha ya sa ta ɗan daina kallon hanyar da ta ga AA ɗin ya bi ya fita. Joseph da Aisha tare da Amina sun shigo cikin wani irin shiga ta alfarma, dan dai ko maƙiyinsu dole ya yaba ma shigarsu. Aisha ba kunya tana maƙale da Joseph gam saboda ta bushe fitilarta, ba ta kunyar kowa a gari. 'Yan wasan gidan mai jauje na Kontagora sun fito sun yi wasa, sai wani mawaƙi maƙwabcin garin Kontagora daga Kebbi State, garin Yauri, Sani Aliyu Ɗandawo, shi ma ya fito ya yi nashi wasan. Nan masoyan Joseph da baƙinsu suka dinga ɓarin kuɗi ga mawaƙa. Daga ƙarshe aka ɗan yi traditional show na yaren da ke cikin Kontagora.
Toranƙawa, Kambari, Dukkawa, Dakarkari, Fiyo Hausawa da sauransu. Wayar Maryam wacce ta kai iya wuya ya yi ‘yar tsuwa alamar saƙo ya shigo mata. Buɗewa ta yi, saƙo ta gani kamar haka. Ki yi haƙuri please Maryam, ba zan samu mayar da ke gida ba. Ku koma tare da anty please. Abin da aka rubuta kenan a saƙon. A take Maryam ta fahimci saƙon daga AA Masuga ne. Wani iri Maryam ta ji a ranta, maganar da ya faɗo mata a rai shine muryar mahaifiyar AA a lokacin da suka je gaida ita. Daga haka ta miƙe tsaye daga inda take zaune. Tafiya ta kama yi cikin tashin hankali take ɗan takawa. Sai muryar Safiya ta ji a gabanta tana cewa ban ga motar AA ba a wajen Maryam. Ɗan ajiyar zuciya ta don ta riga ta yi nisa gurin tunani. Tafe suke a motar Jibril sai hirar wasannin da aka yi ake yi, amma ita sam hankalinta baya tare da ita. Abin da zuciyarta take tambayar da shi ne wace ce wannan da AA ya je gurinta. Har ta sa shi fita hall ɗin taron har ta sa shi fita daga taron hall ɗin taron. Ya kuma iya wucewa ya bar Maryam ɗin a gurin. Har suka isa gida hankalin Maryam a tashe yake, gashi suna da aiki sosai don gobe ɗaurin aure su za su yi abincin reception. Jiki ba ƙwari ba kuzari haka ta daure ta yi aikin cikin ɓacin rai tun ba ta walwala har ta ɗan saki jikinta don ta ga an fara tambayar ta ko me ya same ta. Shi ko AA tun fitar su waje da ƙanwar maman da suka haɗu a gurin bikin sun kwashi lokaci yana ƙoƙarin fahimtar da ita akan Maryam ɗin, amma sam Laminde ta ƙi fahimtar shi. Sai ba ƙoƙarin kiran mahaifiyar shi take yi ta shaida mata cewa bai rabu da yarinyar ba a ci. Hakan ya sa ya bar gurin cikin ɓacin rai ba tare da ya tsaya faɗa wa Maryam zai wuce ba. Safiya wacce tun dawowarsu jiya gurin Friend Day ta fuskanci ƙawarta tana cikin damuwa amma ba ta son a gane. Ita kuma ba wai sun samu lokacin keɓewa da ita ba ne. Saboda haka yau da suka gama sa abinci a cikin take away suka gyara inda suka yi aiki, sai suka yi wanka kafin a tafi ɗaurin aure. Dan da an dawo gurin zai cika ne da jama'a. Bayan sun ɗan shirya suna zaune su biyu a ɗakin Maryam. Safiya ta ɗan kalli Maryam wacce ta ɗan ƙura wa wani kwali ido kamar mai karatu. Amma kallo ɗaya za ka mata ka fahimci ba wai kwalin take kallo ba a zahiri. Ta ɗan jima tana kallon Maryam a haka nan tare da tunanin me ke faruwa da Maryam ɗin haka ne wai. Daga jiya zuwa yau. Ganin ba za ta daina wannan tunanin ba ya sa Safiya ɗan taɓa Maryam ɗin, wacce ta yi firgigit cikin ɗan firgita. Firgigit ta yi alamun dawowa daga hayyacinta sai ‘yar ajiyar zuciya da take sakewa. Wanda hakan ya ƙara sa Safiya ƙara kallonta da kyau. Ta kuwa hango tashin hankali a tare da Maryam ɗin. Safiya ta ɗan marairaice muryarta ta ce, Maryam, wai me ke damunki ne? Tun jiya fa na fahimci kina cikin wani yanayi. Kallon Safiya Maryam ta kamar kar ta yi magana, sai dai kuma ta ce, bari Safiya, ina cikin damuwa tun jiya wallahi. Jiya bayan zuwan mu gurin taron nan, sai AA ya ga tebul ɗin wasu mata da alamar ‘yan uwan shi ne Safiya. Ya ce min yana zuwa ya tafi gurinsu, sun daɗe suna magana da shi. Sai suka bar hall ɗin gaba ɗayan sare shi. Ban ƙara ganin shi ba sai text da ya yi min cewa wai in bi anty zuwa gida. Bai samun dawowa kai ni. Shi ne har zuwa yau ɗin bai kira ni ba, bai kuma yo min ko da text ba ne. Nan kuma ta kwashe yadda aka yi lokacin da ta je gaida su gidansu gaida mahaifiyar shi. Safiya da ta gama sauraron Maryam ta yi ajiyar zuciya ta ɗan riƙo hannun Maryam ta ce, gaskiya Maryam kina cikin tsaka mai wuya, amma dai ki yi haƙuri please, kada ki sa wannan maganar a ranki. Ita mahaifiyarki da take faɗin hakan ɗanta ya fi ki ne? In ba don so ba, me za ki yi da shi Maryam? Tuna duk inda ake son mace da tsari kin kai har kin zarta. Maryam ta ce wallahi Safiya ina son AA, shi ma yana so na. Matsalar mu dai ita ce mahaifiyar shi yanzu. Dan ga yadda na ji kalamanta sam ba ta ra'ayina da shi. Safiya ta ce wallahi Maryam, kamar yadda anty ta ce ɗin haka za ki dake da shi, ki ga gudun shi. Ya ce ya fasa mana ya gani in bai sha mamaki ba, don dama shi ya tare wa mutane guri. Maryam ta ce ni dai Safiya kin san cewa ba zan nuna mai cewa na ji maganar da suka yi da mahaifiyar shi ba, sai in shi ya gwada min wani alama daga haka. Amma bari mu gani, in har bai kira ki ba yau to tabbas sun ci ƙarfin shi kenan. Idan har ba mu gan shi ba yau, tunda kin ce yau ce ranar zuwa shi. Yau ce dama ranar zuwan shi gurinki. Yauwa Safiya, wallahi na ji ɗan sanyi da duk na rasa abin yi. Gaskiya na ji daɗin wannan shawarar da kika bani. Har wani ɗan sanyi ya ratsa zuciyata.
Safiya ta miƙe ta jawo jakar kayanta da ta zo da shi tana ƙoƙarin ciro kayan da za ta sa. Shiga ce ta ɗinkin shadda gizina fara ƙal ya yi sai ɗaukar ido shaddar ke yi, irin ɗinkin 'yan Mali aka yi wa shaddar. Agogon shi kawai zai faɗa ma cewa akwai shegun a gurin. Wata hula da ta shiga da kayan ya sa mai kyau da ita, sai kuma wasu takalma 'yan kamfanin Bela ya sa a ƙafar shi. Ƙamshi dai ba a maganar shi don ya sa turare sun kai kala biyar a lokaci guda. Kuɗi ya ɗauko 'yan dubu-dubu da 'yan 500-500 ya sa a kowane aljihun rigar shi. Motar da ya shigo da ita tun da ya zo bai shige ta ba tana ajiye, ita ce ya shigo yau zuwa gidan su Kebi inda za a ɗunguma zuwa ɗaurin aure. Jama'a sun cika gurin maƙil ana jiran motocin da za a kwashe su. Sauran motocin da ya shigo da su ya sa aka kwaso aka dinga ɗibar jama'a zuwa gurin. Duk wani abin da shari'a ya tanadar game da ɗaurin aure an gabatar a gurin a lokacin. Joseph da tun da yake bai taɓa zuwa ɗaurin auren musulmai ba sai wannan karan, sai abin ya zama mai sabon al'amari. Ya ji duk abin da ake yi ya burge shi don komai a cikin tsari da kwanciyar hankali ake yin shi. Tunanin farko da ya fara yi a ranshi shine me ke sa musulmai suna kashe aurensu da yawa haka, duk da irin wannan dokokin da ake bi kafin a mallaka ma mace. Idan har zai iya tunawa yadda ya ji Kebi na hirar abin da ya kashe a kan wannan bikin, to bai kamata kalmar saki ya shigo ga auren yaren musulma ba. Dan ya san cewa musulunci ba ta da bambancin al'ada, da mai kuɗi da talaka duk abu guda za a yi a gurin aurensu. Hannun shi ya ɗan ɗaga ya shafi fuskar shi da yake ji kamar yawan jama'a ya sa shi jin zufa a gurin. Sai a lokacin ya ɗaga kai ya kalli irin yawan al'ummar da aka tara a gurin, wai duk akan auren Kebi wanda ya sani. Jin an ce Fatiha ya ga kowa na shafawa, shi ma yadda ya ga an yi yayi ya shafa a tare da kowa. Tare da Jibrin da Kebi da sauran abokai suka miƙe, inda maroƙa suka biyo su ca. Nan suka fara zuba musu kuɗi. Gidan Anty Dije aka wuce don kwasar kayan abincin da za a yi reception da shi a wani katafaren hotel mai suna Noma Families Motels. Gurin ya yi mugun tsaruwa sosai, a nan suka kama guri don haka duk kusan matasan suka halarci gurin sun isa. Sun isa Noma Motels, an ci an sha komai ya wadatar da jama'a son barka a gurin. Sai shirin yin dinners wanda za a yi da ƙarfe 4 na maraicen ranar. Maryam da ke takure tun safe tana zulumin shawarar da suka yi ita da ƙawarta, sai kawai ta ji kiran AA ya shigo mata a lokacin cikin wata kasalalliyar murya yake mata magana cewa bai sami kiranta, ya ɗan yi rashin lafiya ne zuwa magariba shi ya sa ya ɗan yi tafiya ne zuwa Mariga shi da wani ƙanin mahaifin shi, amma zai zo su tafi gurin dinner tare zuwa anjima in ya shirya. Bayan sun yi sallama da shi ta kalli inda Safiya take tana mai yin ajiyar zuciya a lokacin. Dan da bai bugo ba ta ɗauka cewa ta yi missing ɗin AA ɗinta kenan. Wannan dinner ya haɗu sosai don an yi abubuwan da ya kamata a gurin. Maryam da AA ɗinta sukan keɓe a waje gurin wasu flowers da aka shuka a gurin. Ya ɗan kalle ta cikin kulawa yana mai shafar kanshi. Sai a lokacin Maryam ta gano yayi wata 'yar rama a kwanakin nan sosai. Don a gaskiya ba haka yake ba da. Gabanta ya faɗi dam ta ce a ranta ko dai saboda fitinar maganarsu ne ya sa shi ramewa haka. AA da ya ɗan kauda shirin da cewa Maryam, ina fatan baki yi fushi ba jiya da na bar ki ko? Wallahi wasu 'yan matsaloli ne suka ɗan sa ni na ɗan fita da niyyar in je in dawo sai kuma ban gama da wuri ba. Ɗan shiru suka yi a lokaci ɗaya, shi ko yana sauraron ta ne ko akwai abin da za ta ce da shi. Amma sai kawai ya ga ta yi shiru ba ta da alamun za ta yi magana. Maryam, shirinki wani lokacin na san magana ce kawai, ki daure ki faɗa min me ke faruwa ne. Na ga fuskarki da akwai alamar damuwa a cikinta. Shiru ta yi kamar ba za ta yi magana ba amma kuma sai ta ɗan nisa kaɗan ta ce Malam, shin akwai maganar mu kuwa ko dai da matsala a ciki? Ita kanta bata san lokacin da wannan magana ya fito mata a baki ba. Shi ko AA sai da ya ɗan razana a ran shi. Ya ce ko dai wani ya faɗa wa Maryam abin da ake ciki ne shi da mahaifiyar shi. A hankali ya kira sunan Maryam ɗin. Ta ɗan ɗago kanta ta kalle shi sai ta kawar da sauri. Ya ce me kika gani har za ki ce hakan? Kai ta ɗan girgiza mai alamar a'a ba komai. Maryam, ki daure ki faɗa min don Allah me kika gani har kika ce haka? Joseph wanda a lokacin ya ɗan fito waje daga cikin hall ɗin da ake taron dan ya amsa call ɗin wani yaron shi da ke kiran shi can wani sabon depot da aka buɗe. Waya yake yi da Chukwuma kamar an ce ya ɗago.
Idon shi sai ya hango AA da Maryam a tsaye gurin waɗannan furannin suna zuba hirarsu ta soyayya. Kallo guda ya musu ya kau da kai gare su yana mai ci gaba da wayar shi. Sai da ya gama wayar da Chukwuma ne har zai koma cikin hall ɗin, sai kuma idon shi ya ƙara sauka inda suke tsaye. A cikin zuciyar shi ya ce, wannan yarinyar ita ce har ta isa fira da saurayi haka? Haba, is too early ma. Ya ɗan tsaki ya shiga ciki abin shi dan bai iya ganin takaici. Yarinya kamar ustaziya amma ta iya abubuwan da bai kamata ba da dama. Ita ce hawan mashin, yau kuma har da hira. Daidai lokacin da yake ƙoƙarin juyawa ne idon Maryam ya sauka gare shi, inda ta kalla Malam AA ya bi da kallo, sai bayan Joseph ɗin kawai ya gani. Yana ƙoƙarin shigewa cikin hall ɗin. Maryam, tsakaninmu ba da ke yanzu ya kamata mu fahimci junanmu sosai fiye da da. Na yi alƙawarin ba zan taɓa auren macen da ba tsarina ba, ko kuma wacce ba ta da qualities ɗin abin da nake so daga mace. Ra'ayina ne in auri mace mai classic a tare da ita, wanda na san cewa ta tara duk abin da nake muradi. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.